Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. 'Yan uwa da amina arziki na cikin wannan tasha ta mai albarka, dandalinmu na mata aure. Barkanmu da yau, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci. Ne ne naku Alhaji Ali Musa. Kamar yadda muka saba, ko da wani lokaci muna ƙoƙari mu ga cewa mun kawo muku shahararru kuma ingantattu cikin magungunan gargajiya. Yau ma insha Allah mun zo muku da wata sabuwar tsaraba wadda za mu kawo muku ba don komai ba sai saboda inganta zamantakewa ko kuma lafiya ta jikinmu, 'ya'yanmu da matanmu da yaranmu da mu kanmu. Insha Allah yau mun zo muku bayani ne akan wata itaciya mai albarka wadda ba ɓoye take ba, ko da wani lokaci muna tare da ita. Me ya ake sarrafa ta kuma menene amfaninta a cikin gangar jikin ɗan adam? Wace itaciya ce? Sai mu je cikin bidiyon namu na yau, insha Allah za mu nuna muku. Bidiyon namu na yau zai magana ne akan wata itaciya mai albarka kamar yadda muka yi muku bayani akan ta. Wannan itaciya dai kamar yadda kuke ganin ta, ita ake ce ma sabara. Kamar yadda kuke ganta, wannan ita ce asalin itaciyar sabara. Wannan itaciya tana da matuƙar muhimmanci sosai wurin magance wasu cututtuka da suke damun mu, musamman 'yan uwana maza da mata wanda suke fama da cuta irin ta ulcer. Cuta ta ulcer, za ka yi ƙoƙari ne ka nemi wannan ganyen itaciyar mai albarka, ka daka su su yi gari gari mai kyau. Insha Allahu ka tsare da shan su bi iznillahi ta'ala. In dai ulcer take damun ka, wato ulcer d'estomac, bi iznillahi ta'ala in Allah ya so ya yarda ka warka akan wannan ciwo. 'Yan uwa da suke fama da hemorrhoid intern ko kuma extern kenan, zafi wanda yake damun mutum, mace ce ko namiji, ko yake fito maka, ko kuma in kika tsugunni zai hito miki, ko kuma kike shan zafi, ko kike fama da bushewar ciki, za ki iya neman saiwar wannan itaciyar mai albarka, wato sabara, a gyara su, a samu wuri mai kyau a tsima su, ki riƙa shan ruwa bi iznillahi ta'ala. Duk iyayen da zafi yake damun ka, duk iyayen da zafi yake damun ka, in dai zafi ne, insha Allahu ka waraka akan shi. Da haka duk wanda suke fama da ƙuraje wanda suke fito a kan fata, 'yan uwa mata wanda suke so su ga fuskansu ta yi kyau ko sun yi ƙyalli, za su iya nemi ganyen wannan itacen mai albarka, wato sabara, su daka shi, su nemi asalin ganyen moringa. Moringa da ake kira zogale ko a ce ƴar makka, su gama su, su daka su, su riba, su ɗibi ruwa kawai a kwaɓa shi a riƙa shafawa. Insha Allah duk iya ƙurajen da suke fitowa a fuska, ko a ce barni da mugu ko wani bito ko wani menene, insha Allahu Allah zai raba ki da wannan matsala. Da haka itaciyar sabara tana da matuƙar muhimmanci gare ku mutane, ku yi ƙoƙari wanda suka sani kuma su ƙara sanin cewa tana da wannan fa'idodi, wanda ba su sani ba kuma ya kamata su neme ta, su yi ƙoƙari su yi wannan amfani da ita. Itaciyar sabara tana da matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam. Don haka sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.